Ku ka yi suranda. Don yin hakan shi zai samun maka sauƙin hukunci. Don na ga zuciyarka tana raya ma ka gudu. Gwara ka yi saranda, in ba haka ba yanzu yanzu zan tashi ƙafarka, kana ji na?
What? Wannan ai zancen banza ne. Yaya kana cikakken ɗan sanda ba za ka iya kamo mai laifi a raye ba? To yanzu da aka kashe shi, ya za a yi musan masu gidan shi da suke bashi irin waɗannan mugayen abubuwa suke sayarwa a cikin ƙasar nan? Ta ya za a yi mu same su? Ya kamata ku san yadda za ku dinga yi ku kawo masu laifi don a dinga tuhumar su. Saboda samun su a raye shine zai nuna mana su wane ne behind them.
Abin da ya sa suka kashe shi saboda kan mu aiwatar da bincike a kansa ne sa.
Inspector, ya zama dole ka tsananta bincike don ka farauto ubannin gidansu. Kuma haka zalika ka kiyaye yadda za ka farauce su, su ma haka za su farauce ka, don za su iya duk yadda za su ga cewa sun hallakar da kai don kar asirin su ya tono. Saboda haka you have to be very careful. Kana ji na?
Ke sa.
You can go.
Hello, DPO. Alhaji Wawo ne yake magana da kai.
Yes, sir. Oh, haba, Alhaji Wawo.
Eh, abin da nake so in shaida maka, yaron ka ya yanke mana hanci, ya dame. A sanadiyar haka na rasa wani yaro na guda ɗaya wanda nake ji.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
To ka shaida ma ransa fa ba a bakin komai yake ba a wajen mu.
Eh, wallahi zan ja mishi kunne, zan ja mishi kunne fiye da yadda kake tsammani.
Kuma hodar Iblis ina da ya ɗauka a dawo mini da ita.
Na? A'a, kar ka damu. Hotarka tana nan a gabana yanzu haka.
Eh, a dawo mini da abata.
A'a, zan dawo maka da abarka, amma da Allah ka yi haƙuri, ka gane? Ka yi haƙuri, zan ɗan yi wasu ɗan rubuce-rubuce, ka san abinmu na hukuma, ka gane? Amma zan dawo maka da albarka.
Ka tura account number za ka ga sako.
A'a, to wa da na gode, na gode, ba damuwa, na gode sosai. Sai na zo. Thank you very much. Yawwa.
Mai gida, abin da isa na harbi Tunku a wannan ranar ya zama dole.
In ban yi haka ba, 'yan sanda za su iya kama shi, kuma tabbas asirinmu zai tonu.
Haka ne kura. Abin da kai yayi daidai. Ban ga laifinka ba, amma babban kuskuren da kamun da ka harbe shi a kayan mutu. Ka san Tunku na ɗaya daga cikin yaran da na fi so, kuma mutuwarsa ta taɓa min zuciya. Boss.
Alhaji Wawo.
Na ɗauka kai ne kake mana kafan angulu a wajen 'yan sanda, amma sai na ga abin ba haka ba ne.
Alhaji Wawo, bai kamata ka dinga zargin ni nake sanar da hukumar 'yan sanda ba, bayan ka san sana'armu ni da kai guda ɗaya ce. Babbar shawarar da zan baka, ya kamata mu yi tunani, mu san mafita, mu san hanyar da za mu gama da wannan isfetu don kawo ƙarshen wannan al'amari.
Wannan gaskiya ne, kuma abin da za a yi kenan. Da ka ƙyale da shi, mun san kada zaren da za mu shirya mai wanda ba zai taɓa tsallakewa ba.
Gaskiya ne Alhaji Wawo, kana iya kawar da kowa a doron ƙasar nan matuƙar zai shiga huruminka, wannan ƙaramin aikinka ne.
Tabbas, Inspector, sai na kunna masa gobara a zuciyarsa wacce ba zai iya kashe ta ba. Go.
Inspector Hamza, ƙananan dilolin wiwi da sai da kayayyakin maye sun yawa a cikin ƙasar nan. Ina so ka yi ƙoƙari ka sa ido a kansu kuma ka kama su. Ka gane?
Hakan yana da kyau yallaɓai. Kama irin waɗannan yana da matuƙar amfani a ƙasa. Sai dai abin da yake hana ruwa gudu shine ko mun kamo irin waɗannan suna da ɗaurin gindi a sama wanda ko mun kama su za a zo a sake su. Abin da yana discouraging ɗinmu sosai akan irin wannan aiki.
Wannan gaskiya ka faɗa, amma kar ka damu. Wannan karan za a ɗauki tsatsauran mataki a game da hakan. Ka gane? Ni dai abin da nake so ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙarin kama masu sai da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ka gane? Kuma ka ƙara ƙaimi akan aikinka. Saboda haka ka je ka ci gaba da aiki.
Yes, sir. Doctor, jiya da aka kawo ka bana nan, ban san ma an arresting ɗinka ba. Amma lokacin da Zainab ta kawo maka rigar sanyi bana nan, sun hana a baka, sai ta mun waya sai na musu izini su baka rigar. Ka gaya mini gaskiya Dr. Bello, ya aka yi ka kashe Aziza? Me isa kake so ka wahalantar da hukuma bayan ka gaya mata a idon jama'a kai ne ajalinta?
Maganar da zan gaya maka tsakanina da Allah zan gaya maka. Ba ni na kashe ta ba. Ba ni na kashe ta ba kuma ba ni da wani hujja da zan kashe ta. Amma abin da na sani shine akwai mutanen da suke nema na da sharri. Waɗannan mutane su suka same ni a daidai lokacin da suke so su same ni. Amma ba komai, akwai Allah.
Ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya, wata rana gaskiya za ta yi halinta.
Haka ne, Allah ya sa gaskiyar ta yi halinta.
Amin.
Inspector, ka fi kowa sanin cewa ni ba mutumin banza ba ne. Da ni mutumin banza ne, ba yadda za a yi ka ɗauki ƙanwarka ka bani aure. Saboda ka san abin da zan aikata, kuma ka san abin da ba zan aikata ba.
Na san kai mutumin kirki ne, amma halayyar mutum takan iya canzawa a kowane lokaci.
Inspector Hamza, kamar yadda na gaya maka, Dr. Bello yaro na ne, manaja na ne a wannan ma'aikata.
Okay.
Kuma yana min aiki tsakanin shi da Allah. Da wannan dalili na yi tunani ya kamata in kawo masa Aziza don ta zama sakatariya a ofis ɗin shi. Bayan na kawo mishi Aziza don ta kasance sakatariya a ofis ɗin shi, sai ta kamu da ciwon san shi. Ta nuna masa so matuƙa, shi kuma ya nuna bai san tana yi ba. Dalilin haka har aka kai matsayin da ya furta mata cewa shi ne ajalinta.
Dr. Chacha, kai ya aka yi kasan ya ce shi ne ajalinta, bayan shi Dr. Bello a baya ya mun bayani, bai ɓoye mun komai ba, ya gaya mun exactly abin da ya faru. Eh, kai ya aka yi ka sani?
Eh, abin da Aziza ta gaya min kenan bayan sun samu wannan saɓanin.
Sai hutu. A gaya ma. Ban gama aikin ba shine na ɗibo jiki na. Na gama aiki. Kaga ina zuwa nan gurin kowa sai kallo na yake. Kowa kallo na yake. Ga matan Dr. Bello, ga matan kunya da gudu na shiga ofis ɗin nan. Na ce, "A sha kuke shan fama da mutane."
And so bloody what? Kunyar me?
Marma da zubar da kai ma a ofis ake bin mutum kai sai a hankali.
Kina da hankali kuwa? Kin san cewa wannan matata ce ta sunna? Eh? Zibebe. Tsaya mana.
Ai da ka koma ka ci gaba da aikin ka ba sai ka fita ba ai. Sai ka zauna ina ciki.
Ko? Ke, bari ma gaya miki. Kina jina? Wallahi, tallahi. Bari in gaya miki da babban murya. Idan baki fita harkar iyali na ba, ni ne ajalinki.
Ajali.
Inspector Hamza, ka ji dalilin da yasa na gaya maka cewa ya ce shi ne ajalinta.
Ok, na ji ka. Bayan ya riga ya cimma burinsa, ya yi abin da zai yi, shi ne ya tafi ko? Za mu neme shi kuma za mu mai tambayoyi a kan wannan abu. Kana ji na?
Gaskiya ne, officer. Gaskiya ne, Inspector. Gaskiya ne, Inspector.
Ba damuwa.
Thank you very much.
Dr. Chacha, za mu yi bincike a kan shi sosai, za mu neme shi.
Thank you, Inspector. Na gode, Inspector.
Kai ma insha Allah, I will look for you, Dr. Chacha.
Thank you very much.
Na gode. Yawwa, sai an jima.
Thank you very much. Yawa.
A ya kike?
Lafiya lau, sannu da zuwa.
A da farko dai sunana Inspector Hamza. Akwai waɗansu tambayoyi da zan miki in har ba za ki damu ba a game da sirikin ki Dr. Bello a kan kisan da ya ma Aziza.
Kisa?
Yes, kisa.
Na yi imani Dr. Bello ba zai taɓa kashe ta ba, duk da dai cewa ya yi alwashin in ta sake shiga hanyarsa shine ajalinta, don ya taɓa zuwa ya faɗa min.
So, da gaske ne abin da yake faɗan cewa yana son matarsa fiye da kowace mace a duniya?
Eh, gaskiya ne, don ka san kowane namiji gani yake matar shi tafi kowace mace a duniya. Duk da ya ce Duk wanda ya taɓa Zainab ba tare da hakinta ba, to gaskiya ba zai bar shi ba.
Shi yasa ya amfani da wannan daman don ya faranta wa matarsa rai ko?
Me yasa kake ɓoye sirrin da yake ɓoye? Ka fito ka ga wa 'yan sanda gaskiya. Ba kai ka kashe ta ba. An yi amfani da soyayya ne kawai ana ci ma zarafi. Ka gaya musu gaskiya shine kawai.
Wato zai zamo babban tashin hankali a gare ni idan na gaya wa 'yan sanda gaskiyan al'amarin, domin rayuwar iyalina, musamman ke da ɗanmu, za ta faɗa cikin haɗari babba, domin ba za su bar ku ba. Wannan shi yasa na gwammace in ɗauke nauyin abin a kaina, domin na san wata rana Allah zai kuɓutar da ni daga cikin wannan abu. Sannan ke ma ina roƙonki, dan Allah dan Annabi, kar ki sake ko da wasa ki gaya hukumar 'yan sanda gaskiyan al'amarin.
Yanzu ka gwammace a yanke maka hukuncin kisa kenan? Ni kuma ka jefa ni a cikin masifa?
Ki bari kawai, komai ya tsanani insha Allah zai wuce.
Ina so ki sani babu wani abu da zan iya yi a kai, saboda hujjoji sun nuna mana cewa mijinki ne ya kashe ta. To idan akwai wani sirri da kika sani ko wani abu ɓoyayye, ki fito ki bayyana mana saboda mu samu bakin zaren. Kina ji na?
Ban na son rayuwa na ya shiga cikin tashin hankali. Daman mijina sai da ya faɗa min. Amma akwai babban al'amari da yake ɓoye.
To ki gaya min sirrin mana, daman abin da muke ta so mu ji kenan. Kuma gashi mu hukumar 'yan sanda mun miki alƙawari za mu miki garkuwa. Kuma faɗin wannan sirrin mijinki zai iya yiwa ya samu sassauci.
Ba ya iya cin abinci sai tare da baban shi ko ka fito mana da shi, kai haƙuri.
Wannan magana banza ne. Rai ya fi rai ne? Ita ma yarinyar da aka kashe rai ne da ita. Dole ne hukumar 'yan sanda su masa hukunci daidai da laifinsa. Taimako ɗaya zan iya miki shine get out of my office. Get out!
Alhaji Ilu, wannan sa hannu da na yi, wannan ya zama kundin sirrin na harkokin da muke yi. Kowa zai sa hannu a ciki cewa alkawarin ba wanda zai iya tona mana asiri ko ya bari kundin nan ya je hannun jami'an tsaro. Sannan kuma kai boss, tun da kai ne MD na asibiti, kai za ka rinka gawa mana ƙodan mutane, babu ba yaro.
Babu wani damuwa, za a aikata.
Kai kuma Alhaji Ilu, safaran kwakken za ka riƙa kawo mana, ko da ya kai tirela 10 ne, muna da masu saya.
An gama.
Wannan yarjejeniya kamar yadda na sa hannu, kowa zai sa hannu. Kowa ya amince da wannan yarjejeniya? A taƙaice wannan shine kundin sirrin. Boss, kai za ka ajiye. Ka kiyaye.
Babu wani abu. Dr. Gab.
Ranka ya daɗe sa.
Dr. Abdullahi.
Ranka ya daɗe.
Abin da ya sa na tara ku a nan wajen, ina so in gaya muku. Daga yau, duk mara lafiyar da aka kawo shi wannan asibitin, ko ya dace a masa operation, ko bai dace a masa operation ba, ka saka hannu ka turo min, zan saka hannu a tura Dr. Bello a masa operation saboda muna buƙatar koda.
Ai na ji daɗin wannan magana naka oga, saboda akwai wata tsohuwa dama da ta dame mu, yau sauƙi gobe ciwo, yau sauƙi gobe ciwo. To kaga zan rubuta a daidai kenan domin a kawo ta ita ma a cika da tata kodar.
Very good, Dr. Gen, very good. Ya yi kyau.
Dama akwai wani almajiri da bashi da gata, ya kai kusan shekara 20 yana zaune, kuma za a taho da kodansa. Allah ya da ranka da
Ba shi da wani amfani, a kawo shi kawai a mara operation, muna buƙatar koda. Ya yi kyau. Aziza, je ki waje ki jira ni. Dr. Bello, abin da nake son ka da shi, ka ja bakinka ka yi shiru, kuma ina gargaɗinka kar kowa ya ji maganar nan. Ina nufin kar ka gaya kowa.
Kai ranka ya daɗe, ko kuma ma bari in kira ka a gayanka. Kai ba ma doktan, kai Tukur, eh? Ina gargaɗinka da ka ji tsoron Allah, ka kuma kiyaye azabar Allah. Ka sani cewa azabar Allah ba abin wasa ba ne. Ina so ka sani cewa idan kai baka ganin Ubangiji Allah, to Allah yana kallon ka, kuma duk abin da kake yi Allah ba zai barka haka ba. Dube ka, ka shiga cikin rigar mutanen kirki, ka ɗauki sana'a ta mutanen kirki, mutanen arziki, mutanen Allah wanda suke taimakawa wajen ceto ran ɗan adam. Kana cutar da ɗan adam, kana cutar da rayuka, kana kashe mutane, kana cirewa mutane koda. Wa iyazu billahi. Dr. Tukur, Tukur, Allah ne kaɗai ya san mutane nawa ka cutar. A cikinsu akwai ƙananan yara, akwai dattijai, akwai 'yan mata, akwai samari, akwai matasa.
Tsofi wanda ka cutar da su. Wata fansar fa sai gobe ga Allah. Ina so ka sani, daga yau aiki na tare da kai ya ƙare.
Dr. Bello, za ka jawo kanka masifa. Za ka jefa kanka masifar da tafi ƙarfinka. Kuma za ka jawo iyalanka da danginka da iyayenka. Za ka jefa su a cikin masifa. Dr. Bello, Dr. Bello. Za ka jawo kanka abin da ya fi ƙarfinka. Za ka ga abin da zan maka.
Tukur, goodbye and see you in court.
Boss, ka bani kunya. Ai wannan dabbaci ne. Yaya za a yi ka ɗau kundin sirrinmu ka je a ma'aikata? Ya zama wajibi, ya zama dole Dr. Bello ya bakunci lahira.
Ina kyautata zaton Aziza ma ta karanta wannan sirrin.
Ya halatta ita ma ta bakunci lahira. Ka manta da dangantakar da ke tsakanin, kuma kai za ka kashe ta da hannunka.
Gaskiya ne Alhaji Wawo, wannan hukunci da kai yayi daidai, ita ma kamata a tura ta kiyamar Allah. Ranka ne daga Aziza can. Kura mai gida!
To yanzu ya kamata in sanar ma 'yan sanda ne ko kuma kamata in kama bakina na shiru? Kuma gaskiya ya kamata in tsoraci abin da zai biyo baya na tashin hankali. Kai, kar masifa ta zo ta sauka a kaina ko zuriyata. In kuma na yi shiru, ni ma na taimaka wajen cutar da al'ummar ƙasa kenan. Kai, Allah ya bani mafita kawai. Me ya kawo ki gidana? What brought you to my house?
A'a, kada ka zare ni ido. Mutuwa ce take biye da ni, mutuwa ce ta kore ni. Amma ba ita bace a gabana, ba na ganin ta, kai nake gani. Za su iya kashe ni, amma matsala ta ɗaya ce, ba na so mutu ba tare da na karɓi soyayyar ka ba. Shi yasa maimakon na guje wa mutuwa, na gudu na zo nan gidan domin yau a yi ta ta ƙare.
Tashi ki fita daga gidan nan, kar ki jawo min masifa. Ki tashi ki fita daga gidana, kar ki jawo min masifa. Kin ji na gaya miki. Ina so ki sani cewa ke tauraruwa ce mu wutsiya, ganin ki ba alheri ba ne. Ba na so in ganki, domin idan akwai fuskar da na tsani in sa idanuwa na in kalla, to fuskar ki ce. Ba na son ki, ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba. Kuma ina so ki sani, idan baki gaggauta fita daga cikin gidana ba, zan aiwatar da abin da nace zan aiwatar a kanki.
Ba sai ka ja ma kanka masifa ba na aiwatar da kisan kai, domin yana da haɗari. Duk har da na fahimci cewa zuciyarka ba ta tare da ni, to zan kashe kaina. Sannan in kashe ka, in kashe wancan matar taka ta ƙarya.
Dan Allah kar ki kashe mijina. Kar ki cutar da rayuwata, ki cusa ni cikin ruɗani, dan Allah ki haƙuri.
Ya furta cewa yana suna, idan ba haka ba zan kashe shi, in kashe ki, sannan in dawo in kashe kaina. Ki ga ka ce ke na so na, in ba haka ba zan kashe shi, kashe ki. Ki Gaya masa ya yarda ya aure ni.
Doctor, faɗa mata kana son ta. Ka gaya mata za ka aure ta. Ba haka za ta jefa rayuwar mu cikin ruɗani.
Ai ba zai faɗa ba. Ki daina wahalar da kanki. Bara in kashe shi sannan in dawo in kashe kaina.
Sai a rage miki bullet ɗaya. Idan kina son shi sai ki.
Yanzu zan cika miki alkawarin da na ɗauka a kan kanki. Dama na gaya miki cewa idan baki fita hanya ta ba, kin fita hanyar iyalina ba, ni zan yi ajalinki. To gashi, ashe Allah ya rubuta ajalinki a hannuna.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.